In kana son kuɗi, ka tafi siyasa. In baka siyasa, to kana cikin matalauta. Ku sani, rana za ta zo da za ku rena kanku, ran da matasa za su ba ku kashi, su yi maganinku. In ba sa aka yi ba, su haɗa da mu. Wannan ita ce gaskiya. Tun da ba hankali gare su ba cikakke, gani suke ma goya maku baya ki. Ba ku muke goya baya ba, muna faɗin addini ne, haka yake kawai. To kaji, ba ma jin daɗin zaluncin da kuke yi. Muna cikin wanda zaluncin ku ya shafe mu tun a primary school. Idan ina gaya mai da ne primary da ƙyar, na yi secondary da ƙyar, na tafi gaba da ƙyar, da ƙyar ake yi, da ƙyar da jibin goshi. Kuma nan duk wanda zai gaya maka, da yawa inda ɗan talaka ne ya sha irin wannan wahala. Yara gare mu masu ƙwaƙwalwa, masu son su yi karatu, amma ba dama. Wani baya iya rubuta SSCE, wannan ya jaraba ya fita makaranta, bai iyawa, bare ya biya kansa jami'a. Wayanda suka yi makarantar boko kyauta, jami'a kyauta, haɗa pocket money ake basu, kuɗin kashewa, yau su suka hana 'ya'yan talakawa makaranta. To kada ku ƙure su. Idan kuka ƙure su, wallahi za mu koma gefe. Rana irin wannan sai dai mu yi huɗuba a kan alwala, kamar ba mu san abin da ke faruwa ba, mu kauce mu bari su ba ku kashi. Kuma za a kai ranar. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka mu sani, dalilin zalunci ake samun thaurat, revolution daban-daban a cikin al'ummomi, kamar da ya faru a Nepal. Idan ko aka samu irin wannan matsala fa, ba ta tsayawa inda ake so ta tsaya. Wa bittali tanzaliqu fil fitan, ƙasar za ta fada cikin fitina iri-iri. Wannan ita ce gaskiya. Duk wata fitina da ta faru, ko da al'umma suna da laifi da kuskure a cikinta, to shugabanni ku kuka jawo ta. Wannan ita ce gaskiya. Shugabanni su ne mafi laifi, su suke janyo ta. A fidda kuɗi a yi maka kuɗin cokali, kuɗin takalmi, kuɗin hula, kuɗin riga. Ga wani can a asibiti yana nishi, yana nishi zai mutu, yana neman 5,000 ko 10 a ceci ransa, ƙarshe sai dai ya mutu. Ba haka ake ciki ba? Wutar lantarki babu, ruwa babu, hanya ta ƙwarai babu, tunda ba ku bin hanya, jirgin sama kuke hawa. Shugaban ƙasar Nepal a ba shi dama ya je filin jirgin ma ya gudu, bai samu dama ba. Yadda ake ɗaukar zomo a rataye shi, haka ake rataye shi a jirgin abin nan mai yake, helicopter. Kowa ya gani. Duk wa'azin da za a yi ba ku ji. Wallahi ku kiyaye, zaluncin ya yi yawa. To kaji, 'yan majalisa sun koma 'yan amshin shata, duk abin da shugaban ƙasa yake.